إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Saɓani tsakanin malamai da kuma daga ta ina saɓani ke shigowa, kuma yaya za mu yi mu magance saɓani yayin da ya auku ko kuma kafin aukuwansa. Mun yi bayani kan cewa saɓani fa ɗabi'an ɗan adam ne, haka Allah ya halicce shi a abin nan. Wa khalaqnakum azwaja, akwai mace akwai namiji, akwai dogo akwai gajere, akwai mai jiki akwai siriri, akwai mai zurfin tunani akwai mai gajeren tunani. To haka dai mutane suke, kamar yadda abin da ya shafi a sanyin hali. Akwai wanda shi kuma in an fara abu yau ɗin nan, to yau ake so, yau yake so a gama yanzu yanzu nan. Akwai wanda shi kuma yana so a bi abu sannu sannu. To wannan ɗabi'ar ɗan adam da ta faru, to sai ya zama ta yi tasiri a kan mene? Shi yasa tunda abu ya shafi addini kuwa, kuma muka ga cewa wanda bai san wannan ba zai iya aukawa cikin kuskure, watakila kuskuren da zai gadar masa da aukawa cikin babban musiba, ko kuma zai gadar masa da asalin dawwama a cikin wutan jahannama. Saboda misa ya yi abin da ya ɓata masa imaninsa, saboda ya yi zage-zage da ba za a yafe masa ba, ko kuma ya yi abin ma da yake kai shi har ma ya bar addini ma shi bai sani ba. Saboda akwai wanda shi zaginsa barin addini ne. Kamar misali mutum ya zagi annabi, kamar mutum ya zagi sahabi wanda wato abin da shafi Ƙur'ani ya musu shaida da cewa mutanen kirki ne. To ga irin wannan dole a yi bayani saboda a kiyaye maka martabanka, a kiyaye maka imaninka. To shi yasa muke so mu kawo wannan lakcoci. Yanzu muna ɓangaren wato ta ina ma saɓani ke shigowa. Shin kawai malaman ne suka ga cewa ya kamata mu saɓa sai suka saɓa, ko a'a kowanne yana so yi daidai ne sai aka samu wannan wato hukuncin Allah da ya hukunta cewa za a samu saɓanin sai aka saɓa. To wannan insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba da wannan ɓangare din, shine ɓangaren ta ina saɓani yake zuwa. Mun faɗi dalili na farko shine malamai, kuma mun ƙara yi mu abunmu wato ado ta ɓangare biyu. Ɓangaren farko shine muka ce wannan bayani namu ya taƙaita ne akan saɓani da ke gudana tsakanin ahlus sunna da ahlus sunna. Amma saɓani tsakanin ahlus sunna da 'yan bid'a, khawarija, mu'tazila da duk wani nau'o'i na alfirqud dalla, to wannan lakcan bata shafe su ba. Su nasu lakcan tana nan daban. An fahimta ko? To mu dai muna maganan gyara cikin gidanmu ne, gyara kayanka bai zama sauke muraba ba. Saboda haka abu na farko muka ce ahlus sunna suna iya samun saɓani tsakaninsu. Dalilin saɓanin kuma ba son zuciya ba ne. A'a, shi wannan ya san wani dalilin da wancan bai sani ba, sai wannan ya aiki da wannan dalilin, to shi kuma wancan bai san dalilin ba, sai su yi saɓani. Wannan haka ya faru a zamanin sahabbai. Mun ba da misalsalu har guda shida. Wataƙila ba don lokaci ba da mun ƙara wasu misalsalu ɗin, saboda wannan ɗin yana da yawa sosai. To amma da mu tsaya akan nan sai mu je kuma wato sababi na biyu. Sababi na biyu daga cikin abubuwan da yake kawo saɓani tsakanin ahlus sunna shine a samu gashi dalilin ya zo masa, an faɗa masa fa hadithi ne daga annabi, ko kuma aya ce a cikin alkur'ani mai girma. To amma kuma sai ya ji bai gamsu ba, ba kuma gamsu wanda bai yi din ba haka kawai ne da molan kaji bai gamsu ba. A yana da wani abun da yake am, wato ya yi bayani ne am akan wannan hukunci din. Domin kun san a cikin shari'a akwai am da khas, akwai mutlaq, akwai muqayyad, akwai almujmal, akwai almubayyan. To waɗannan abubuwa in mutum bai san su ba, akwai annas, akwai al-zahir. In mutum bai san su ba, to za ka iya samun dalili, kana ganin dalili ne amma kuma dalili ba ne. To yadda ka kawo min dalili, sai ni ina da wannan ilimin kai baka da shi, to za mu iya samun saɓani. To shi yasa malamai suke cewa a mutane ana raba su ne kashi uku.
Akwai malaman da sun kai matsayin rusuhi cikin ilimi, shine ar-rasikhuna fil ilm, wanda dukkan ɓangarorin ilimin sun san shi, wato sun yi buliya a kogin ilimi, sun tsaga can ɓangaren, sun tsaga nan ɓangaren, ta ko ta ina ka fito musu sun san a ina ne hukuncin yake. To wannan su ne ake kiransu mujtahidai, su ne ake kiransu shi ne ake kiransu mufti, al-muftun, masu ba da fatawa. To wannan shi matsayinsa a musulunci matsayi ne na taɓa shi taɓa addini ne, taɓa mutuncinsa taɓa addini ne. Idan ka taɓa shi Allah ba zai barka ba. A nan ne ma nususu da suka zo daga magabata yake maganin kiyaye abin da ya shafi mutuncin malamai. To wannan su ne a sahun farko, cewa abin da ya shafi mutuncin malamai masmuma ne ko wa adatullahi fi hatki astari muntaqisihim ma'luma, luhumul ulama masmuma, wa adatullahi fi hatki astari muntaqisihim ma'luma, wala yutliqu ahadan lisanahu ala al-ulama بالثلب والطعن إلا ابتلاه الله تبارك وتعالى بسوء العاقبة أو بموت القلب, kamar da nusus suka zo daga magabata kan cewa asalin naman malamai to guba ne, in ka ci ka ci guba, wanda ya ci guba kuma mutuwa zai yi. Ya ce kuma bisa ga sunnar Allah game da su, duk wanda yake sukan irin wannan malamai ɗin, to lallai a sunnar Allah shine yana kaskantar da shi ne, kuma sunna ce sananniya ce ba wani wanda zai zara harcensa ga wani malami irin wannan malaman da nake faɗa ɗin, face sai Allah ya jarrabe shi da motul qalb, wato zuciyarsa ta mutu. Wani malami, babban malamin mu Sheikh Sulaiman Ruhaili a Madina, ya ba mu labarin wani da ya sa Albani gaba yana zaginsa, yana sukan sai ya ce wannan ɗalibin ƙarshe sai da ya bar sallah ma, ya bar sallah. Kaga akwai wani ukuban da za a maka a duniya kamar a ce ka bar sallah? To waɗannan malamai su ake kiransu ulama rabbaniyun, wato na gaba gaban su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai al'a'imma al'arba'a al-mujtahidun. Waɗannan dukansu suna da wannan wato karamci ɗin, suna da wannan karama ɗin, dole ka kiyaye musu, tare da cewa fa kar ka manta sun yi saɓanin su mafa, amma kuma ba wani daga cikinsu da yake sukan ɗayansu, hasali ma sun ɗauki ilimi daga junansu. Domin Imamu Malik ya karantar da Muhammad bin Hassan Shaibani, ya karantar da sun samu exchanging na ilimi da Abu Yusuf sahibu Abi Hanifa. Abu Hanifa ya ɗauki iliminsa daga abin da ya shafi a tabi'ai, an fahimta ko? Sannan Imamu Shafi'i ɗalibi ne ga Imamu Malik na gaba-gaba, yana da riwaya ta Muwatta. Sannan abin da ya shafi shi kuma Imamu Ahmad ɗalibin Imamu Shafi'i ne, al-ilmu rahim bain ahli. Imamu Muslim ɗalibi ne ga Bukhari, ana ce laula Bukhari ko lama ja'a Muslim wala raha, cewa da ba dai Imamu Bukhari ba, Muslim ba abin da zai iya motsawa. To haka suka dinga ɗaukan ilimi ga junansu. To waɗannan malamai to su ne ake kiransu al'a'imma al-mujtahidun. To wannan shine matakin farko na ilimi, ko in ce matakin ƙarshe na ilimi, ba wani sama da shi. An fahimta ko? Ba wani sama da shi. Wannan matakin ne in ka kai za ga ba maganin girman kai, tsantsan tawalu'u ne, tsantsan istighfari ne. Kullum malami in bai istighfari to kamar mutum ne mai kuɗi da bai sadaka. A ce ga ka Allah ya baka ilimi amma kuma baka istighfari, kana neman gafaran Allah, to kamar mai kuɗi ne da bai sadaka. Saboda ka ce kuɗinsa kawai an cire masa albarka. In dai aka ce ga ka kana da kuɗi, Allah ya baka dukiya, amma baka wala yunfiquna fi sabilillah, baka ciyarwa saboda Allah, to lalle ka buɗe wa dukiyarka kofan abu ne shafi kofan ɗaiɗaicewa. Ko kuma ka ce ga wani nan ami ne shi, wato ina ce ami ina nufin wanda yake ba malami ba amma kuma bai sauraron malamai, to wannan shi ma ya buɗe wa kansa kofan halaka. Saboda kowane da aikin da aka bashi, kai malami yawaita istighfari, yawaita karantar da ilimin da yake gabanka, sannan kuma ka kiyaye, sannan ka kiyaye yayin da kake karantar da mutane ya kasance karantarwan kake yi kana isar da saƙon Allah ne, Ba kana isar da saƙon kanka ba. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kamar yadda shi ma wanda Allah ya bashi wadata, to ya kamata ya yi amfani da wadatansa ɗin nan domin gode wa Allah ta yadda zai asalin sauwaƙe wa mutane lamuransu ɓangarori daban-daban, kama ɓangaren saye da sayarwa ne, ko kuma ɓangaren abin da shafi cinikayya ne, ko kuma ɓangaren abin da shafi sadaka ne, ko kuma suna buƙatan a gina musu wani abu ya gina musu. To wannan shine alaman da za a ga cewa Allah ya sa masa albarka a cikin dukiyansa. Misalsalu a wannan babin suna da yawa. To wannan a class na farko kenan na malamai. To akwai kuma wasu class na biyu, su ne waɗanda su ɗaliban ilimi ne, ba su kai matsayin waɗancan bijiman malamai ɗin ba, amma kuma Allah ya ba su wa'ayu, ya ba su fahimtar dalili. Suna iya gane cewa wannan dalili ingantacce ne, ko kuma suna iya sanin cewa ingantacce ne saboda malam wane ya inganta shi. Suna iya sanin wannan wato mas'ala ɗin mas'ala ce khilafiyya, malamai sun yi saɓani a kanta. Sannan Imamu Malik ga maganansa, Imamu Shafi'i ga maganansa, wato kamar mu ɗalibai kenan. To wannan su ma wazifan su shine su yi ƙoƙari su canka abin da fi dacewa da Ƙur'ani da hadisi su yi aiki da shi, abin da ya fi dacewa da Ƙur'ani da hadisi su yi aiki da shi. In kuma suka yi taƙalidi, suka yi taƙalidin wani malami ta yanda ga dalili ya bayyana musu, sun gane cewa fa abin da Allah ya saukar shine kaza, amma ba sa so su saba wa malamin su, to wannan sun kama hanyar bata. Su ma wannan abin da yake wajibi a kansu shine su bi dalili. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. An fahimta ko? Sai kuma marhala ta uku ta ƙarshe kenan, su ne su waɗanda ba ɗaliban ba ne, ko kuma ɗaliban ne amma ba su fara jin ƙamshin ilimin ba. To su wannan abin da ya zama wajibi a kansu shine su tambayi malamai, su raɓi malamai. Duk sanda ya ji ana lecture ya je ya saurara. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. To kai wajibi a kanka shine tambayan malamai. Wa yas'al al ulama al muqtadina bis sunnati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladhina adaa'at a'maruhum fi khidmati sunnati nabiyina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kama qala al Akhdari. An fahimta ko? To wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske mu gane kowa ne ya gane ajinsa, kowa ne ya gane matsayinsa. To yayin da malamai suka yi saɓani, to kai kuma sai ya gane cewa menene ya kamata ka yi. Suna yin saɓani, ka gane wanne ne fi dacewa da dalili. In matsayinka na ami ne kai kuma, to sai ka ce, to malam wane, na ga fa malamai sun yi saɓani, me gaskiyan zancen ne? Ya ce maka gaskiyan zancen shine kaza. To ya zama wajibi ka bi Allah da wannan magana. Ina fata mun gane wannan. Ya zama wajibi ka bi Allah da wannan maganar da ya faɗa maka din, domin Allah ne ya ce maka ka tambayi masu ilimi in ba ku da ilimi. Kai kuma baka da ilimi, ka tambayi malami ya baka, to amsansa shine wajibin ka kai akan ka. In malamin shi kuma da ya baka yayi kuskure wajen baka amsa, to shi kuma Allah ya gafarta masa, saboda ya kai wani matsayin da a kuskure a abin nan ko da ya kuskure an yafe masa ita, saboda Allah ne ya bashi daman, wato ya bashi wato umarnin yayi ijtihadi. An fahimta ko? Da yi ijtihadin nan kuma, duk wanda ya ijtihadi ko dai yayi daidai ko kuma ya faɗi. To in yayi daidai ya samu lada biyu, in kuma ya faɗi ya samu lada ɗaya. Maganan laifi babu ita. An gane ko? Saboda haka da a ce kowa zai tsaya akan matsayinsa, shi wanda bai sani ba zai tsaya akan matsayinsa, su kuma ɗalibai za su tsaya akan matsayinsu, su ma malamai za su tsaya akan matsayinsu, da shi kenan kowa ya kuɓuta, addini ya tsira, kowa ya yi addini kamar da Allah ke so. Amma matsalar shine wannan yana shiga aikin wannan, soja ya shiga aikin ɗan sanda, ɗan sanda ya shiga aikin ɗan siyasa, ɗan siyasa. To in dai aka yi haka sai abu sai duk ya cakuɗe. To kowa ne Allah ya bashi aikinsa, da kowa dai ji tsoron Allah ya zuba da haƙƙin aikinsa, da kowa zai samu tsira da ikon Allah. To shi yasa wannan lakcocin insha Allah za su yi bayani akan wannan. To muka ce muna bayani akan sababi na biyu da yake sa malamai su yi saɓani, shine gashi dalilin ya zo masa, amma kuma akan waɗannan ababuwa da suke ƙara fito da dalilin ya zama cewa yana da aliya mai ƙarfi a kansu. To sai ya zama na cewa wannan dalilin da aka kawo masa ɗin, sai ga cewa bai cancanta ya tada abin da ke gurinsa na dalili ba. To sai ya ce a'a, shi gaskiya bai da wannan ba. To wannan shine sababi na biyu. An fahimta ko? Abin da yake ƙara bayyana mana wannan shine kisan Sayyidina Umar radiyallahu an. Sayyidina Umar ya kasance khalifa ne. To sai aka zo ana magana akan wacce aka sake ta, shin ana ya zama wajibi a bata gurin zama da abinci? Domin Allah yake cewa la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujuna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, cewa su mata idan aka sake su To kar ku fitar da su daga gidajensu. Kenan wajibi ne ku bar su su zauna a gidan da aka sake su din. An gane ko? Sai Allah ya sake cewa kuma wala yakhrujna. To da ya ce la tukhrijuhunna, kar ku fitar da su min buyutihinna, daga gidaddajinsu, sai ya jingina gidan zuwa gare su, wanda kuma bisa ga al'ada wanda yake mallakan gida namijin ne fa yake sa matarsa. Amma a nan saboda ƙarfin haƙƙin ta zauna a gidan, sai Allah ya ce to gidan ma nata ne. Sannan ce kuma to kaga wannan ana khitab ne ga wanda ya yi shika kenan. Yakhrujna, ita kuma kar ta fita, su matan kar su fita, yawa kar su fita a gidansu kenan. Idan mace ta fita bayan an sake ta, ta yi laifi domin ta bar umarnin Allah. Sannan kai da ka sake mace kace fita ki bar min gidana, kai ma ka yi laifi saboda ka bar umarnin Allah. Kenan ashe da mazan da matan duk sun bar umarnin Allah a wannan matsala din. Wanda ya ci daidai shine wanda ya sake matarsa ya ce amma ki zauna ki iddanki, ki tsarki ukun ki ko jini ukun ki a nan gidana, in kin gama sai ki je ki aure. To shi yasa Allah yake cewa illa ayatu bi fashin mu'mina, sai dai sun da alfasha bayyane ne. Galibin alfasha a cikin Qur'ani shine zina. Wasu suka ce a'a, magana ce irin na rashin kunya, tana irin rashin kunya wa ƴan uwansa ko mai kama da wannan. To ko ma dai menene, in ba a samu hayaniya ko wace kaniya ta rikici ba, to ka bar su su zauna su yi iddan su a gidan mijinsu. Domin a can aya ce la'alla Allah yuridu ba'da zalika amra. Yawwa, Allah watakila zai sabar da wani al'amari. To Sayyidina Umar sai gashi ga kissan Fatima bintu Qais. Fatima bintu Qais ɗin nan tana da wato albarka, matan nan sahabiya ce radiyallahu anha. Wato hadisinta da ya faru an cire mas'aloli daban-daban, malamai suna kafa hujja da shi akan mas'aloli masu yawa, kamar mas'alar ya halatta mace ta kalli namiji, tunda lokacin da ta je ta kaba annabi ce jiki gidan Abdullahi bin Umm Maktum ki ta kaba, makaho ne shi kenan, kaga da ta kalle shi ba zai kalle ta ba. To shin ya halatta mace ta kalli namiji amma shi namiji bai halatta ya kalle ta? Duk an ce a cikin wannan. Sannan kuma ita ce da ta zo ana neman ta, wato za a aure ta, aka samu mutum uku sun fito suna neman ta, Abu Sufyan da kuma Muawiya. Sannan annabi ya zo da nashi ya ce ni ma ganawa Usama bin Zaid, ina so ki aure shi, ki aure shi shi ma. Mutum uku suka neme ta a lokaci guda. Yawwa, to sannan kuma a har ila yau an samu wato ahkam da yawa ƙarƙashin dai wannan hadisin, tunda ba shi muke magana ba, mu koma kan matsalar mu. Matsalar mu shine shi mijinta da ya sake ta din ya mata talaqul ba'in ne, cewa shika ne wanda yake saki uku ya mata. Da ya mata saki ukun nan sai ya zama kaga ba hali ya dawo da ita. To tunda ko ba hali ya dawo da ita, to kaga ba maganan cewa a batta a gidanta kenan, ba magana a batta a gidanta. Sannan kuma ba maganan a bata a nafaka, wato ba magana a bata abinci, tunda yanzu ita ɗaya ne daga cikin sauran mateku. Kamar mace ne ta yi mula'ana da mijinta, wato ya la'ance ta, ta la'ance shi cewa ɗan nan fa ba nawa ba ne. Kaga daga lokacin da ake wannan shikenan ba shi ba ita, sannan kuma ba wanda zai aure ta sai ta gama mene, sai ta gama takabanta, ko ba haka ba, ta gama iddanta. Kamar mutum ne ya zo ya ɗauka wance matarsa ce, sai ya take ta. Bayan ya take ta sai ta fahimci ai ba mijinta ba ne, shi ma ai ba matarsa ba ne. To haka kenan a nan gurin sai ta istibra'i. To wani istibra'in ba wanda zai neme ta, amma kuma ba matarsa bace. To haka ita ma ba'ina ba zai yi a ɗaura mata aure a lokacin ba, amma kuma shi bai isa kuma ya dawo da ita ba, kuma da ta tsaya sai ta gama iddanta. To wannan abin da ya faru da wato Fatima bintu Qais kenan. An fahimta ko? To kaga ba hali sai annabi sai bai sanya mata sakan da kuma nafaka ba. To wannan shine abin da ya faru. Sayyidina Umar kuma yana da akasin wannan fahimta din. Sai ta zo take cewa ni Fatimatu binti Qais, haka ya faru da ni a zamanin annabi, a lokacin Sayyidina Umar yana khalifanci, amma annabi bai sanya min nafaka ba, bai sanya min sukuna ba, wato ba abinci ba gurin zama, je ki kawai ki gaban kanki, in kin gama ki aure. To Sayyidina Umar ya tsaya kalli ayan nan da kyau. Wato kamar da nake faɗa muku, da ka iya kawo wa malami wato wata mas'ala kuma kai ne da gaskiyan, domin mafi yawancin malamai sun ba da Fatima binti Qais gaskiya, kuma in ma mun tsaya mun kalli doron adilla za mu ga cewa tafi Sayyidina Umar gaskiya radiyallahu anhu. Amma saboda yana da ƙarfin hujja a gurinsa, me ya ce? Abin da ya shahara gare shi shine la nad'u kitaba rabbina wala sunnata nabiyyina liqawli imra'atin La nadri a hafizat am nasiyat. Cewa ba za mu bar littafin Ubangijinmu ba, ba za mu bar sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba akan maganan wata mace da ba mu san cewa ta haddace ko ta manta ba, tun daga dalili na gangariya a gabanmu, la tukhrijuha min buyutihinna, to kuma askinuhunna min haythu sakantum. To wannan sai Sayyidina Umar bai karɓi maganan Fatima. Ko da yake wasu daga cikin malamai suna ce duk da wannan riwaya tana cikin Muslim, amma Imamu Ahmad ya yi inkarinta, ya yi inkarinta. Suka ce abin da ya shahara daga Sayyidina Umar, sai ka ce ba za mu karɓi addinin mu a gurin mace a wato abin da ya zo ya saba da abin da yake hannunmu mai ƙarfi ba. To shi ka ce ko da wannan din ne ma, ai malamai sun yi ijma'i akan karɓar riwayar mace, tunda Aisha ta yi riwaya kuma an karɓa. Akwai abin nan malamai daga cikin sahabbai sun yi duk an karɓa. To saboda haka a nan kenan sai ya zama Sayyidina Umar ko dai ya kasance ta tabbas ya faɗi wannan maganan, to sai mu ce qaulus sahabi ne. Qaulus sahabi kuma hujjatun alal asah ma lam yukhalif mithluhu fama rajah. Cewa hujja ce amma matukan bai saba wa sahabi dan uwansa ba. Sahabi in ya zo da sahabi suka yi saɓani, to duk maganarsu ba hujja ba ne, sai a samu hujja cikin Qur'ani da hadisi. Ina fata mun gane wannan. To saboda haka abin da malamai suka kenan, suka ce ku zo mu duba magana Sayyidina Umar in ma ta inganta daga gare shi, shine ai ita wannan talaqul ba'in ne. Talaqul ba'in kuma cewa Allah yayi la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. To amma talaqul ba'in kuma ayyu amrin yuhdithuhu Allah ba'da hadha? Saboda talaqul ba'in ai ba zai yi ka dawo da ita ba, babu kome, ba za a yi komai ba. To wanda kuma ake ce la'alla yuhdithu ba'da zalika amra shine macen da ka sake ta karkafe da ta a cikin gidanta, ta tsaya a cikin gidanta, ta yi ta kaba a cikin gidanta, watakila in ka ga dama ka ji kana sha'awanta ma kana iya takanta. Malaman Malikiya suka ce takanta shine dawo da ita. Kaga ta maka ta yi kwalliya ta burge ka, shikenan sai ka ce to na dawo da ke. Shine ma'anan yuhdithu ba'da zalika amra. To amma wanda ka sake ta talaqul ba'in kam wani hadisi za a fara shi? Babu. Kai kenan ashe maganan Sayyidina Umar kenan ba tana yi ba ta ci karo, wato maganan da Fatima binti Qais ta kawo ba ta ci karo da wannan aya ba, ba ta ci karo da wannan aya ba. Saboda haka kenan ita wannan aya tana magana akan at-talaqatu raj'iyya, cewa shikan da akwai kome a cikin sa. Amma hadithin Fatima binti Qais ta kuma tana magana ne akan at-talaqul ba'in. To amma kun ga Sayyidina Umar bai karɓi zancenta ba. Me yasa bai karɓi zancenta ba? Saboda wannan lamari da muka ambata muku. To yau kai ma idan ka kawo wani dalilin ka, sai malamin ke ce a'a ba zan karɓi dalilin ka ba saboda kaza da kaza, to bai kamata ka zo ka soke shi ba. Tunda duk cikin sahabbai ba wanda ya zo yana sukan Sayyidina Umar, tare da cewa Sayyidina Ali yana da sabanin fahimtar Sayyidina Umar, amma ba wanda ya zo yana sukan sa. To haka in kuka samu saɓani tsakaninka da malami dan uwanka ko da ɗalibi dan uwanka kan wani mas'ala tsakaninku da wani malami, to kar ka je kuma kana sukan sa. Kar ka je ka ce ai wani bai karɓan dalili, ga Sayyidina Umar kun ga dalilin nan gangariya ga Fatima binti Qais amma bai karɓa ba, alhali kuma an cire hukunce hukunce masu yawa a cikin sa game da na fara ciro muku. Malaman fiqh suna aiki da shi ƙwarai da gaske, amma kun ga a nan Sayyidina Umar bai karɓa ba. To wannan yana cikin sababin saɓani. Allah sa mun gane wannan. To mu je sababi na biyu, ko in ce sababi na uku, tunda mun ambaci sababi na biyu. Sababi na uku, ana iya samun wato mutum ya san dalilin, ya san dalilin ƙwarai da gaske, amma kuma yayin da matsalan ta jima a kwakwalwansa sai ya mance da dalilin, ya mance da dalilin. Ana samun haka, yau ya haddace gobe kuma ya manta. Haka dan adam yake, wa ma sumiyal insanu illa li nisyanihi. Ba kira dan adam mutum ba sai dan saboda yana yawan mantuwa. Yana yawan mantuwa ga kira shi mutum, mutum mai mantuwa. An gane? To saboda haka a mutum zai iya haddace dalili kuma sai ya manta da shi. To wannan mantuwan sai ta sabbaba masa saɓani da wanda ya haddace wannan dalili din. Shi yasa aka cewa allazi hafiza hujjatun ala man lam yahfaz. Shi wanda ya haddace dalilin ya kawo shi, to ya zama hujja akan wanda ya manta. Saboda haka wani shi ma dai da cikin sababin saɓani. Abin da yake nuni akan wannan shine abin da shafi kisan Umar radiyallahu an tare da Ammar bin Yasir. Kisa ce shahararriya, tana cikin sahihain, tana cikin sahihain. An fahimta ko?
Wato akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki a Ammar bin Yasir da Sayyidina Umar radiyallahu an kan wani buƙata. To kissan sai ta nuna cewa dukansu wani ikon Allah sai janaba ta kama su. Kusan janaba tana iya zuwa ta samu mutum ko da ko bai kusanci iyali ba, ta yadda ko bacci ya yi bacci ya tashi sai ga ya mafarki. To haka ya faru. A lokacin ba san me za su yi ba. Shi dai Sayyidina Umar ya ce to ba zai yi sallah ba sai ya samu ruwa, saboda shi ne asali. Domin Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, ku yi alwala in za ku yi sallah. To shi kuma bai samu ruwa ba sai ya tsaya yana jiran ruwa. Sai kuma Ammar dan Yasir sai ga cewa to ai Allah ce fa tayammama musu idan tayyiba, amma bai, wato Annabi bai koya musu ya taimama take ba. Domin da aka ce fa tayammama musu idan tayyiban, sai ya ce to ai tunda an ce ka, domin tayammum shine alqasdu, shine ka nufaci wato sa'idan guri, wato ƙasa kenan, tayyiban mai tsarki. Ya ce ai da naje sai na samu as-sa'idu fatamarraktu fiha kama tamarragu dabba, sai na je na samu yashi ko na samu turbaya, sai na birgima a cikin turbayan kamar yadda kake ganin dabba take birgima, sai na tashi na yi sallah abina. Ashe Ammar dan Yasir abin da yake nan kawai da ya dawo da musu ba sa ɓoye wa Annabi komai kan lamarin addinin su. Yana zuwa sai ya faɗa wa Annabi, ya ce fa ga abin da ya faru fa, kuni kuma ga abin da na yi. Kamar da ya faru da Abu Huraira, ya ce aina anta ya Abahir? Qala kuntu junuban fakaritu an ujalisaka wa ana ala ghairi tahara. Sai bai ɓoye musu wani, sai bayyana masa, bai ce ai manzo Allah ai yana wani falako ba, a'a, magana addini ka fito garara karara ka faɗa mutu, ka faɗa saboda a san hukuncin da kai amfani shi, a san kuma dalilin da za a baka. In dai kai daidai a ce kai daidai, in kai kuskure a gyara maka. To Abu Hurairah sai ce ai abin da sa ga ban zauna da kai ba ya Rasulullah, saboda na kasance ina halin janaba ne, sai na ji kyaman na zo na zauna da kai mai tsarki, wato abin girmamawa wanda yake annabi shugaban annabawa, a ce Abu Huraira ya zo yana halin janaba ya zauna da shi, shi yasa ban zo ba. Sai Annabi ya ce masa ai innal mu'mina la yanjus, innal mu'mina la yanjus, ai mu'mini bai zama najasa ai. To daga nan sai koya masa cewa ko kana halin janaba ka zo din, ko kana halin janaba ka zo. An fahimta ko? To haka shi ma Ammar bin Yasir sai Annabi sai yayi haka, sai ya ɗauki hannunsa, fa daraba bi yadayhi al-arda, ya buga. An fahimta ko? Ya buga ƙasa, ya karkade, sai ya shafi fiskansa, ya shafi hannayensa, ya ce inna ma yakfika an taf'ala bi yadayka hakaza, fa daraba bi yadayhi al-arda. An gane ko? Sai ce ai abin da zaka yi taimama zaka yi, domin Allah ce fata musu irin tayyiba, sai ce famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum. Da ya ce wa aydiyakum, sai Annabi sai tsaya a daidai nan, a daidai kaf, wato kaf shine abin da shafi a hannu. An fahimta iyakacin nan. To wannan iyakacin da ya tsaya kenan. Kuma haka malamai suka tafi cewa iyakacin nan, sai dai malamai da suke cewa za ka kawo har zuwa nan suna cewa sunna ne yin hakan, amma da za ka yi iyakacin nan din abin alulanka ta yi, saboda Allah ya itlaqin al-yadu. Duk sanda aka yi itlaqin yadu kuma ba a bashi iyaka ba, to iyakacinsa iyakacin idan hannu ne, idan hannu ne. Shi yasa da Allah ce wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma, cewa da barawo da barauniya in sun yi sata ku yanke hannunsu. Kaga ka ce to yadu a Hausa ai har zuwa nan ne, to idan ka yanke barawo nan to kai ma sai an yanke maka, saboda ka wuce inda shari'a ta ce a yi, shine iyakacin nan ne. Ina fata mun gane wannan. To saboda haka Ammar bin Yasir sai aka koya masa wannan. To lokacin da rigima ta faru tsakaninsa da Sayyidina Umar akan mas'alan wanda yake da halin janaba, Sayyidina Umar shi yana nan a fahimtansa ba zai yi taimama ba, zai jira sai ya samu ruwa, yayi wanka, yayi wanka tukunna yayi alola, yawa, ko kuma yi alolan tare da wankan, domin wankan ma shi ma yana zama a matsayin alola. Da mutum janaba za ta same shi sai ya zo ya yi wankan janaba da niyyar wankan janaba bai yi alola ba, to wankan ta wadatar da shi wa alola din. Ina fata mun gane wannan. Wannan fiqhu ne mai girma, domin taharatul as-sughra tandariju tahta taharatul kubra wa hiya yani al-ghusl. An fahimta ko? To saboda haka wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sayyidina Umar da sai da Ammar ya tunasar da shi wannan hadisi din, Sayyidina Umar bai tuna ba, bai tuna ba, bai tuna ba. Sayyidina Umar kuma a lokacin shine shugaba, shine khalifatul muslimin.
Shine amirul mu'minin. Sai Ammar ya ce, to tun da kai ne shugaba, ka bin umarni, kana ganin wannan hadisi tun da kai baka tuna ba na bar wato karantar da shi saboda kar ya zama fitina ga wasu, ko kuma kana ganin ci gaba da karantarwa? Sai yana Umar yake cewa nuwalli kama tawallait, cewa damu jibanta maka abin da ka jibanta wa kanka, tunda ka ce ka haddace, to kai fiƙa ne, kai adili ne, je ka karantar da mutane shi. Ko da ni Sayyidina Umar ban da wannan fahimta, amma har yanzu ina kan fahimta na, saboda kissan da ka kawo ban tuna ba kuma ban gamsu ba. Ka ji hawa ga hadisin nan karara, amma ya manta da shi, kuma da shi abin ya faru. To ga wannan hadisi yana Bukhari, kuma shine asalin umda, shine ummul bab akan maganar taimama. Duk wani hadisi wanda ba wannan ba to bayan sa yake bi. To amma ga Sayyidina Umar bai tuna da hadisin ba, kuma tare abin ya faru da su. Ina fata mun gane wannan. To yau idan kai da malaminka ko kai da abokin karatunka haka ya faru da ke, to bai kamata ka masa mummunan fahimta ba. Shine ma'anan raf'ul malam an a'immatul alam, cewa a ɗauki zargi tsakanin malamai. Wannan masail ne khilafiya, ana iya samun su a shari'a, ta ba da wannan dama. Wannan ya nuna cewa min si'ati shari'a ko al-ikhtilaf, ikhtilaful ulama yadullu ala si'ati shari'a, cewa sabanin malamai na nuni akan mene? Akan yalwa na shari'a, domin Allah wasi'un hakim ne, yana da yalwa kuma mai hikima ne shi subhanahu wa ta'ala. Sannan bayan Sayyidina Umar, to akwai mutum na biyu da cikin sahabbai, shine Abdullahi dan Mas'ud. Shi ma yana da wannan fahimtar cewa idan mutum janaba ta same shi, ko kuma mace tana al'ada ko tana jinin biki, to in ta gama jinin ya yanke ba ta samu ruwa ba, to bai halatta ta taimama ba, sai ta jira ta samu ruwa ta yi wanka. Wannan shine fahimtar Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud. To sai wata rana Abu Musa, to wannan kuma nan ne munazara ta samu asali. Da za a yi munazara, an aka ce munazara shine abin da kuke ce masa a yau muqabala. Muqabala, ka kawo hujja, ni ma in kawo hujja, bisa ga kiyaye kowa martabansa da ladabi. To wannan abu ne wanda sahabbai sun yi. Bari ku ji muqabalan Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari da Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud a gaban wato ɗalibansu, a gaban ɗalibansu. Wannan Shaqiq ibnu Salama shi rawaito daga asalin wato a gabansa abin ya faru. Hadisin kuma na cikin sahihain. Yake cewa shi abin da shafi Abdullahi dan Mas'ud yana da wannan fahimta game da na faɗa muku. To amma shi abin da shafi Abu Musa al-Ash'ari yana tare da sauran sahabbai, ba su da wannan fahimta din. Yake cewa na kasance kuntu jalisan ma Abdullah bin Abi, ma Abdullah wa Abi Musa. Shi Shaqiq bin Salama ya ce na kasance ina zaune tare da Abdullah dan Mas'ud da kuma Abu Musa al-Ash'ari. Faqala lahu Abu Musa, Abu Musa sai ya ce da shi, law anna rajulan, domin ya san fahimtansa kenan, ce to law anna rajulan ajnaba falam yajid al-ma'a, tayyib, falam yajid al-ma'a shahra, amma kana yatayammamu yusalli. Cewa da a ce mutum zai yi janaba kuma janaban ta kasance a jikinsa, bai samu ruwa har wata guda, da kana ganin shi kenan ba zai yi sallah ba kenan? Kana ga ba za ka bashi fatawan yayi taimama ba, yayi taman sallansa? Sai Abdullahi Mas'ud sai ya ce a'a. Sai ce fa kaifa tasna'una bi hadhihi al-aya? To wannan aya cikin suratul Ma'ida dai Allah ce walam yajidu ma'an fatimu sa'idan tayyiba, cewa duk wanda bai samu ruwa ba cikin mai bukatan yin sallah, kaga dai ce falam yajidu ma'an. Wannan kuma gashi bai samu ruwa ba, gashi kuma ka hana shi yin sallah. Ya da ka faɗa, me da ka ce game da wannan aya? Yawwa. Fa qala Abdullah, sai Abdullah sai ya ce law rukhisa lahum fi hadha la awshaku idha barada alaihim alma an yatamamu sa'id. Cewa in dai ka ba su wannan ƙofa, cewa idan mutum bai yi abin nan yana da janaba sai ya rasa ruwa, ka ce masa to je ya taimama, to kaman ka ce masa fa in ma ruwan ya ma sanyi ka je ka yi taimama. Alhali a wannan fahimta da Abdullahi dan Mas'ud ya ƙara kafa hujja da shi, to shi ma kuma hujja ne a kansa har ila yau. Saboda idan ruwa ya yi sanyi ƙwarai da gaske ya kai wa mutum zai halaka, to ya halatta ya taimama, ya halatta ya taimama. An fahimta ko? Ko da ga ruwan nan, an fahimta ko? Domin hakan ya faru da Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas shine shugaba a wata sariya da Annabi ya aika, sai ya zama cewa janaba ta kama shi a wannan tafiya din, sai ya zama kuma shine limami, sai ya taimama ga ruwa nan mai sanyi, mai sanyin gaske, wanda yake ce sai na duba cewa in na yi alola ko na yi wanka da ruwan nan zan halaka, Kuma na tuna cewa Allah ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Yace sai na taimama, sai na da mutane na sallah. Su kuma abin ya musu nauyi, da suka zo ka ba da labari wa annabi, annabi bai ce masa komai ba. Wannan me ake kiransa? Ana kiransa taqrir. Yana cikin nau'o'in sunna guda uku: ko dai annabi ya aikata, ko ya faɗa, ko ya tabbatar a gabansa. To wannan taqriri sunna ce taqririya. To wannan sai ke nuna cewa ko da ruwa mai sanyin nema da Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa radiyallahu an, kaga kenan duk ta ɓangare biyun bai da hujja. Sahabi ne fa, kaga an zo ana mujadalan, amma bangarori guda biyun duk bai da hujja, cewa idan mutum ruwa ya masa sanyi, sanyi ya kai sanyi ta yadda in yayi wanka zai halaka. Ba ga wancan bawan Allah da abin nan rauni ya same shi a ba, ya nemi fatawoyin ta yamma, suka ce la najidu laka rukhsatan illa an taghtasil, ka ce je kai wanka. Yana wanka kuwa ruwa ya shiga cikin kansa sai ya mutu. Labari zo zuwa ga annabi, sai ce qataluhu qatalahumullah, halla sa'alu, halla sa'alu idza lam ya'lamu, innama shifa'ul 'i as-su'al. Cewa me yasa ba su tambaya ba in ba su da ilimi? Domin kuwa maganin jahilci shine tambaya. To sun kashe shi, su ma Allah ya kashe su. Haka annabi faɗa musu. Sai ba su sai magana mai kwari saboda an taɓa rai, domin rai na da girma. An fahimta ko? Tare cewa sahabbansa ne fa, amma ka ji abin da ya faɗa musu, saboda sun yi sakaci wajen nema masa mafita, kuma har yi wanka ya mutu. To saboda haka a nan gurin sai malamai suka ce Abdullahi dan Mas'ud a bai da wato hujjansa tana da rauni. Shi yasa yana cikin maganganun da ake kawowa a mas'alan abin shafi taimama, waɗanda suke su biyu ne kawai ake kawo su. Sai a ce malamai sun yi ittifaki kan cewa ya halalta wanda yake da hadathul akbar, wato janaba kenan ko haida ko nifas, mutum ya yi taimama in bai samu ruwa ba, domin tana ɗauke hatta babban hadasi. Amma banda Abdullahi dan Umar, banda Abdullahi dan Mas'ud, banda kuma sai da Umar. A wannan abin da shafi fiqul khilaf, wato suna kawo shi. An fahimta ko? To zuwa dai ƙarshen munazara din, to ba sai na karanta muku zuwa ƙarshe ba. To amma dai wannan kaman kai kuma ɗalibin ilimi, abin da ya kamata ka ɗauka na darasi shine idan Allah ya hukunta za ku tattauna da ɗan uwanka, to kai ƙoƙari ka kiyaye masa mutuncinsa, shi ma kiyaye maka mutuncinka. Yayin da yake magana ka yi shiru, ka daure ka saurare shi. Yayin da shi ma yake magana ka yi shiru ka daure. Yayin da shi ma yake magana, kake magana, shi ma ya shiru ya daure ya saurare ka. Sannan ya kasance kowa manufansa shine ya samu ilimi a gurin ɗan uwansa, ba kowa manufansa ya zama ya tsaye da hujja wa ɗan uwansa, ya yi galba akan ɗan uwansa ba. A'a, abin da ake so shine yayin da ɗan uwanka ke magana ka yi shiru na sauraro, cewa ko da ka samu wata fa'idan da ta ɓuye maka game da ɗan uwanka. To wannan in kai haka da ka samu albarkan ilimi. Amma ya zama cewa kai kullum ana magana da kai shine galaba kake so, kana so ka yi nasara akan ɗan uwanka ta ko ta wata fiska, ta hanyar falsafa ce, ko ta hanyar zage-zage, ko ta hanyar soke-soke, ko ta hanyar yanke shi yana magana, to za ga ilimin ba zai albarka ba. To ina ganin an faɗa min lokaci ya abin ya kusanto, to zan kuma tsaya a nan. In Allah ya kai mu halka ta gaba sai mu daura ga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.